Yawwa. Director na. Director.
Na'am.
Muna tattaunawa kan mace tana ta ga namiji farko ta so shi, haka kuma namiji kuma yana ya ga mace ya so ta. To director, tambaya na ne shine kamar first time in ka gamu da namiji, wani mataki ya fi ka ɗauki? Maybe kamar za ka duba kamar samarin ga yana so na. Kamar namijin ga yana so na, me ya fi ka duba ko me ke mace ya fi ki duba ya so ki amince da shi?
To ni dai, in dai ra'ayina ke nema kai, ni dai zan ce ba mataki, kin ga soyayya yana cikin zuciya.
Zuciya.
Kin gane ko? Ba wai in ka ga abin za ka ɗauki mataki ba. In mace ka gani, kana wannan mace ta yi min, ta yi min daban ne kaman soyayya ta Ya kama.
Soyayya.
Ta yi min wannan, zan iya zauna da ita. Wannan irin type of mace da nake so ke ga za mu yi mu fita mu shiga jama'a, na so, ina so a ce wannan mata ta kenan, mun yi mu shiga. To inda question ne ke da shi ne, to in ta yi maka yanzu ya kamata ka bincika wani irin halayya take da shi, domin kyawun fuska ko appearance mace daban ne da hali da mace. Yasa I always base my beauty of a woman kan cikin zuciyarta. Idan shi ce in dai kina da kyakkyawan hali, to lokacin sun ce kamar wannan kyakkyawan halinta na ya qualify ta zama abin da nake so, domin ko da ma yanayinta da yadda take ni ya yi min. Shi yasa halinta yanzu na read na ga kamar ya ce wannan tana da kyakkyawan ruhi, shi yasa za mu yi mu zauna. Sai kafin in fall wannan kuma ya take, saboda maybe maganin da muke yi yau da kullum sai in isa in yaba da halinta akan haka, sai ga kamar soyayya kuma ta shiga ciki. Zai yiwu kuma lokacin kuma wata na nan lokacin kana wanga neman saninta, ita kuma ba ta tsane ka, ba ta son ka. Amma ka zama mai haƙuri, sai ka kamar wannan tsanan da ta yi maka ka iya ka juya shi har ita kuma ta zo tun ba ta sha'awan ta ganka har ta yanzu kwana biyu ma ba a kawo mana ziyara. To kin ga an fara abin ya soma dokan ta kenan.
Ta fara
Kin gane ko? Sai lokacin kuma ne ya kasance shi ba mai kwalisa ba ne, sai ta faɗi ce na zo, sai zo. Amma mai kwalisa wallahi wani harkoki ne mu kuma wallahi ɗan jini ne ga musu shi kenan. Wata yanzu harkan ya fi mu, an soma kenan, an soma shiga ciki kenan. To har lokacin ita da kanta ta yaba da irin haƙuri da ka zauna da ita, ta jajja ka, ta sun ka ta abin, amma duk da haka ka haƙuri don ka samu hankalinta. Sai ga kuma komai kuma ka bashi lokaci fa yana doka, yana doka, domin hakurin da kai sai har ya fi maka kamar ita kanta ta so mu samun wani abu game da zuciyarka, domin da in bata ganka ba bata damu ba, amma yanzu bata ganka ba, ya yau ma shiru haka, ko waya ma ai sai a gaya mata. To lokacin da kaga ita kuma ta so mu amsa, ko waya ma ya gagare mu, to lokacin ka san ita kuma wani things are not things, wani abu ya so ma ɗaukan ta kenan, yadda lamari yake tafiya kenan.
Hajiya Kura na Madina, director ne ba yi sauƙi ba ne. Da tambaya na kuma da shi ne kamar mace kika gamu da namiji.
Haka.
A wata nawa ya ce a ce wai kamar ke da shi kun yi zama, ko shekara ya ce a ce wai kamar kin amince da shi, ko maybe kina ki ɗauki bakwai ɗaya ki amince da shi?
Ya depend da kowace mace. Amma dai yana da kyau dai ku san abin gan junan ku dai, kamar dai from 6 months to 1 year dai. Ni na amince kan wannan. Saboda yau aure shi Zamanin gaba.
A zamanin ga? Kina da sure kamar from 6 months to 1 year dan bai ce wai kamar shi ya shiga inda mai shi ta fito da shi?
To, ai dai kana so abu mai kyau dai. Kana so abin kullum ka masa wanka ka ga yana ta haske ne. Ko ba haka ba? Shi yasa cikin hasken kenan zaka ta kula. Domin baka ganin mace haka nan, kin gane, ko ki ga namijin haka nan ki aure shi kai tsaye. Kin gane?
Ina ganin kamar wayanda za su iya su yi wannan, maybe namijin da ya zama ba wanda bai san mace ba. Namijin mace ko bata san namiji ba.
To.
Za su iya su yi zama har kai wata 6 ko shekara.
Namiji, ajiya, aure yana son salkaka ko? Yana son ya zama abu ne da don aure shi yana abin an muhimmancin shi na da girma. Yanzu za ka ganta wata 2 kawai kun yi aure, ka san addininta, ka san rikakken sallanta, tare kuke da da, ai ba gida ɗaya kuke ba, ko ba haka ba? Wurin sallanta, ibadanta yana da ƙarfi.
Don baka auren macen da zaka kawo ta gida ba ibadanta ba shi da ƙarfi.
To amma wurin Hajiya Kubura ina da wani matsala kaɗan, ko ina da wani, ban yi ra'ayi da kai, domin ko ya ka zauna da mace. Kin gane ko, ba za ka sani ba, ko ma mata auren ka wasu halayen ma haka mutu ba za ka sani.
Ba ka sani.
Saboda ni na yarda kamar ta wurin sallah da mai duka tarbiyya ne daga gida. In dai tana da wannan tarbiyya, wallahi in ta zo kun gan shi, amma wani na nan lokacin da ta ga ka Yana kana wani lokaci a yayin da kaga kamar suna ta ga kamar kayi mata duk abin da kake neman ka gani a cikin ta, ta yi maka.
Yana kan idonta ne.
Amma kuna shiga gidan auren za ka ga kamar a Salamata na she wani zuwa a cikin gane ku.
Kamar halin namiji da kanshi kenan. Ai kin san muna da wasu
In kika ce halin namiji bai ra'ayi da ke ba, halin wasu mazan kenan a.
Duka ne.
Komi hakan ga akwai waɗanda suke
halin namiji.
Halin namiji.
Halin wasu mazan kenan, wasu a ku ba mu yi magana.
No, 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 halin maza duka ne.
kan bai zama A'a.
Halin maza duka ne.
Ya yi zama duka.
Wallahi halin maza duka ne.
Har da mahaifinki.
Kwarai, ba cire shi a ciki ba.
To shi ke, dakata ku, dakata ku ji nan. Kun ga duk inda kowane zaure tara ne ba cika 10 ba. Yanda maza ake samun wasu ba su da hali, haka matan kuma ba su da, kana samu to nasu ma yana linki na mazan ne.
Haka.
Kun gane ko? Ni ke gaya miki yau ban so tun da yau topic ba kan batun tausayi ba ne game da namiji da mun shi shiga cikin wani sura na, amma ban so mu ji halin wasu mazan ne, bai yiwuwa dukansu. Salamu alaikum.
Ina jin ki a cikin.
Ai ka kama baki. Ni dai gaskiya ban amince da wani. Ya kamata dai su san juna, ta san ce. Domin wurin addini ta wani hanya? Ai yanzu gidansu ba ɗaya ba.
Ni yanzu haka ni sanin nan ne yake shige mini a.
Shi yasa sai ta wani hanya?
To yanzu ka aure ta.
Namiji ne ke da shi ku zauna, shi dai ke virgin, shi kuma virgin. Ku ya ku zauna har zamanin.
To ai farkon shi virgin ne shine mafi alheri. Farkon ku sai ku ga kuma ku samu ƴaƴa masu albarka.
Kin san wasu maza na ce wai kamar Ma na yi ma she na dandana tukun sai kina da kin sa magi ko ba ki sa magi.
She na dandana.
Wasu mazan ke faɗi haka, ko dai ke kin ji ne kina
No, suna faɗi ne, it's real, suna faɗi ne.
Dakata, dakata, na Larabawan ba an ce kamar ana zuwa a dandana ba ne. Mace ne kaga ta dace maka, kai kuma ka gaban iya sai a kawo yaro sai a zauna a ce ta duba, ta sa riga ne transparent saboda kan wani abu ya overcome ko ku zo ku yi wani abu da bai dace ba. Sai a ce ka duba, ta juya, ka duba, ka kalle ta daga sama har kasa, ka ga kamar eh, wannan halittar Allah ta yi daidai, ta dace, haka nake so shi. Wannan ta girku sosai. A yayi min, sai a ce kamar shi kenan ci gaba da abin ga. To amma ka ce kamar wani abin ga ya sunan shi, kar ku shiga da shi wani fannin wani Larabawa, ba haka ake shi ba.
Wasu ma yanzu suka gamu da ke.
To akwai wata mace ma ita kanta za ta ce kamar ita tana so ta ga ƙarfin ka. Akwai wasu matan sun ce suna
Irin wancan, irin wannan mace ni dai gwamma baka aure ta ba. Domin in dai ta dandana da kai.
Duniya ga a zahiri da a batini.
Haka.
In wani bata shi wani ya gyara, wani gyara shi wani bata. Gaskiya ne wasu maza na da matsala. Muna da wasu maza da ya riga ya gamu da ke, shi yana Allah ya aure ki.
Haka ne.
Yana da matsala. Amma shi kun kai gida su. Don shekaran jiya haka na samu wani labari irin haka, da ya gamu da mace gidi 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 ya aure ta. Tun da ya aure ta wata guda biyu, uku, bai kusanta da ita ba. Ranar da ta jawo shi ya zama a bala'i. Wallahi ta ce min kamar ita ta bashi, kuma ta bashi.
Malam, man shi ne ta bashi lokaci.
Kuma shi ta bashi lokaci.
Kamar lokaci kaza ka soma.
A shi ba mai hadawa ba ne, bai saba da hadawa ba ne.
Bai da lafiya, director. Bai da lafiya, yana ciwo.
Yana neman
Ka gani, shi yasa abin biyu ne.
Kila bai ɗau niyya, ya zama kuma bai da niyan ya haihu yanzu.
Mace ta ce
Shi yasa yake.
A
A ba wai haka, in dai bai da ƙarfi, ai mace dai in dai kina da tausayi mijinki, duk da zaki samu masa magani.
Thank you.
Za ku zauna tare.
To ciro ciwon ka nemi maka magani, shi kana boyewa.
Kwarai da
Lokacin kila bai tashi aure, bai tashi haihuwa ba ne. Domin wasu mace suna neman
Director, ni bai ra'ayi da magana kan baka tashi haihuwa ba, baka shan magani.
Malama, ba na yi faɗi ne don ki ra'ayi da ni ba, ni gaskiya nake gaya miki. Ɗaya ne tak.
In baka tashi haihuwa ba, ai ko ya akwai protection, za ka yi ka protect kanka kan da za ka yi.
Gaya ma mace tunda kana son ta zama uwar 'ya'yanka, ya kamata ka sanar da ita, ce, "Baiwar Allah, ina son ki, ko ba haka nan ba, amma ina da wata matsala. In dai za ki iya ki taimake ni." Ai wai
Lokacin cikin auren ko before a auren?
Before a yi aure ko kuma an yi aure.
Ai mace kace mata kana da matsala ka domin yadda suke respect wannan abin bari.
Okay.
Ka ce kana da matsala, wallahi ta
an yi auren an kare.
Ai wata ma sai da ita ma, in dai baka bata kuɗi abinci, amma kaka hana ta.
An yi auren Ruwan zafi ba?
Haka ne.
Mama. Shi ne nake gwada haka mama, ko da kun yi auren ma kina da matsala, ka sanar da matanka. In Dai kana da matsala, sanar da mata. In mai tausayi ne, za ta iya zuwa ta nemi maka magani. Kuma abin sirri tsakaninku ne. Ke ki cike ga mai magani ki. Eh, tabbas ma, ki ta karɓar magani shi kina kama mijinki.
Shi yasa director, kai kana gani kamar ya sanar da ita tukun ya aure ta, ko dai ya aure ta tukun ya sanar da ita?
Ah, yanzu kin tambaya.
Kaga na dama wurin ko?
No, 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 no. Ta ce wai yanzu kin tambaya, wai ya kamata ya sanar da ba. Aure is based on trust, truth. Inda kana son mace, abin da ka san kana akwai wani rayuwa maybe in ka yi ya wuce yanzu, na da ne ya wuce. Amma zaman ka yanzu da abin da kake ciki, ya kamata ka bar gaskiya ya bayyana tsakanin kai da wanda kake so.
Kafin ka aure ta.
Kafin ka aure ta, ku bar gaskiya, amma kar ta ɓoye maka, ma kar ka ɓoye mata. Abin da kake da shin ka bar ta sani, abin da ta mata ke illa ta sani. In kun tun san juna, in akwai soyayya, wallahi za a yi a magance da juna. Amma in ka soma based on ƙarya, idan aka shiga cikin auren bai karfu.
Wannan haka.
Domin an fara ne da duba ba, kin ga ƙarya reshen shi da yawa ne, gaskiya reshen shi ɗaya ne tak. Saboda koya gaskiya ki ka juya shi gaskiya ne, kuma in ya bi nan ka je ka biyo da shi ya zo ya tsaya kan hanyar ne, in ya biyo ta can kuma ya zo ya tsaya kan. Amma ƙarya da an kama, wai one lie leads to thousand of lies. In dai kai ƙarya guda, to ka ringa ƙarya, domin an kama ka kuma ƙarya sabo. Shi yasa mutum in da ka yi relationship haka, kana son ka same shi da cikin gidan aure, to ka yi shi based on gaskiya. In ba ka iya kai 100% ba, ka kamanta ka ba da 95.
To, mun gode director da irin maganar da kai muna. Shi yasa Hajiya, ke menene ra'ayinki? Kamar ya faɗi mata tukun ya aure ta, ko dai ya aure ta tukun ya faɗi mata?
Ni dai da tun da soyayya na nan, in kila zai gaya mata, za ta yi cewa kamar a'a.
Ba ta yi.
Ba ta yi. Shi yasa da ya kwantar da hankalinsa har ya aure ta.
Ya, ni ma ban yarda da wannan ra'ayi ba. Ya zai kwantar da hankalin shi? Kana so, ina so, me yasa za mu ɓoye ma juna? Ya kamata mu yi gaskiya. In ta ga kamar ma ba ta yadda.
Ai, ya faɗi mata.
Wannan ba ma matan ka ba ne, ba matan auren ka ba ne, domin mace ya kamata ka tausaya mace in kuna tare. Aure ba kawai, it's not about only sex alone. It's about caring, it's about ji kan mutum. Shi yasa in kaga kamar tana wani abu, tana cikin wani matsala wanda bai dace ba, you have to be there for her. In ta kuma ta ga aka shi have to be, amma in ka ce kamar na faɗi, ai gwamma ka faɗin ma ta gudu, ka san kamar ga ba matan ka ba ne. Haka ne.
Yanzu in ta nemi mai magani kuma ya zo yana wulakantar da ita, bai ba ita.
A'a.
Allah, me yasa aka yi aljanna da wuta?
Sharrin
Ku bar tunanin wannan, ku bar tunanin wuta mutane za su shiga cikin aljanna mutane. Dole wani kuma a
Sai sa kuma ba ta nemi mai magani ba.
Wai in dai ta nemi masa ne, alhamdulillah, ai, lada za ta samu ko
To, thank you. Amma za ku tunanin batun lada, sai ku ce ya riƙe. In ya girmama wani, shi alhaki zai bi shi ai. Alhaki zai bi shi. Sa dan Allah ku daina cewa ya sunan shi, kar a yi based on lies. A fito da gaskiya. In ta zauna ta zama, ba ta zama, ta yi hijiran, ta yi tafiyanta. Allah ya kawo maka wanda ta zo ta san situation ka, ku zauna ku yi rayuwa tare. Amma on lies, I don't believe in that.
Da director, magana na ne shine, kaga kama ko wasu mata, kaga kamar gida akwai kuɗi, akwai komi, ana satisfying ta, amma kullum ta tashi za ta yi magana, shi tana ɗaukan mijinta tana compare da former boy ta. Kana ganin kamar is it mace ƙwarai kenan?
Eh, to kin ga wangan ga in magana ga in mace in aka bata tarbiyya, kullum muna magana kan tarbiyya ne. Da zaran har ka shiga gidan aure, to akwai wasu abubuwa ya kamata ya zama katanga tsakanin ku. Ba yanda za ka yi, ya kamata ko kai da mijinka kun samu wani misunderstanding, rashin fahimta da juna, sai ka compare shi da wani saurayinka da ka taba bin shi. Kin gane ko? In saurayinka da ka taba bin shi yana da hali, me yasa baka aure shi ba ka zo ka aure wani? Haji baka aure shi ba, ya je ya kama shi, ka ce saurayi ne. In ya fi ka, me yasa baki aure shi ba? Babu gaskiya ne. Tana dai faɗi da kin san kisa da kisisinan mata, bari in faɗi don ya damu, domin mace in dai za ta maka don ka damu, don ka shiga rijiya, ta faɗi shi ba ko tunani ba ta yi ba. Kuma bakin ga in magana daga ya fito kamar miyo ne, ya zuba kasa ba ya ka ɗauki harshe ka ji. Shi yasa in da ka yi mai kai tunani, ka bar in ya fito cikin ciki ko ya sunan shi bi kai, ya bi cikin kwakwalwan ya rasa ya sannan ya fito cikin bakinka. Amma in dai ranta ya ba tana so ta gaya maka, da ya fito cikin ciki na puwa sai ta gaya maka.
Mu mata.
Kuma kila ma mijin ma da take batun take gada da shi ba kowa ba ne, ba kowa ba ne, sai sa bata aure shi ba. Amma ta gaya maka ce wallahi Allah ai an yi wasu mazaje, duk ƙarya ne, duk ƙarya ne, ba wani mazaje in an yi me yasa bata bi shi ba?
Me yasa ba ta je ta neme shi ba? Oh, duk karya ne kawai wallahi.
Wani za a ɗauki ma a yi maka kwatanci, sai a maka kwatanci da gawan da ba shi da rai.
Na ce miki duk ƙarya ne. Mace ne, duba mace in ranta ya bata. Wata ta zauna da miji ta shekara 25, in za shi aiki don akwai soyayya, take polish shoe shi, ita ke komai, a je ta je ta abin she fada ya zo tsakanin sai ce ya rabu da ita. Ranan da ya ce ta fa kayan ta, eh, shege yana tafi mai canye shoe. Kuma shoe da kai kika polish te shekara shekara, baki taba sanin cin shoe ya canye ba. She ran da ya kore ki, sai ce eh, ko da ko haka ma kin tafi. Eh, kina polish ba ga illa shi ba, yau kin da ki ce mai canye. Shi yasa mace za ta yi maka ta baka ne, me ka taba ne? Me ka taba ne? Da ta halin mata ke. Amin, amin.
Hajiya Kubra, me ke da shi da zaki faɗi muna kan magana da director?
To, wanga magana dai yana da nauyi, amma dai mace da kika san daraja, kika san mutuncin aure, ina jin ba za ki compare aurenki
da wani tsofon saurayi.
Tsofon saurayin da kuka taba Gogawa tare ba.
rayuwa ba. Rayuwar ma iskanci ne.
Rayuwa ba rayuwan aure ba, ba rayuwan kuma ba, kin tujara iyayenki kenan. Kin kuma kin tujara iyayenki, bayan haka kuma ƴaƴan da daki haifa kin sai musu zagi. Domin always kina tuna da ex-boyfriend ɗinki, kina haɗawa da mijin sunnanki, ko kuma ki haɗa shi da gawa wanda ya rasu, ya mutu, ya rasu ko ya mutu. Wallahi wani ma daidai ma da wallahi ko kuma da muke ko bra Steven ma da muke tare ma, wallahi me yasa Steven bai aure ki ba? Shi nake son tambaya, me yasa Steven bai aure ki ba? Da ya kamata Steven nan ya aure ki, ko kuma ki ce to Wurin Steven.
wannan halin ku ne na mata.
Kuma Steven ma kila dukan ki yake yi, ko Kwaku ko Musa dukan ki yake yi. Amma kin ki auren shi, shi kika zo kika auri mijin da ya rufa miki asiri, yau kika zama mace. Don mace ba aure kanki, ke ba mace ba ne, half half kike. Amma kika yi aure, wai kina da harziki da kyau, kika yi aure, kin multiply kyanki ne. Kina da beauty inside and outside, kuma ko yaro ya ganki zai daraja ki. Amma in ba ki da miji, to kin zama wayyo. Bayan haka kuma she wani ya zo ya aure ki, shi farkan, tsofon farkan ki da bai aure ki ba, she wani ya zo rufa miki asiri, ya ɗauke ki gidan iyayenki. Always she kina zagin mijinkin nan saboda wannan tsofon saurayin nan. Me kika rage?
To.
Kin sai da iyayenki mugun zagi. Ke kuma kika fita, she ki ta takaman kunya. Don mace da ta san kunya ba za ta yi wannan ba.
To, director, kana gani kamar irin mata masu irin wannan halayya, kana ganin kamar game da maganar da muka yi farko, kamar dating before marriage or marriage before dating, kana gani kamar ba sha'anin a bi juna tukun a yi aure ne, a yi wasu ababe ke kawo mana wannan gwamma da shi former boyfriend nan da miji nan, kana gani kamar ba wannan ke kawo mana wannan matsaloli ba?
Eh, maganan ki na fahimce ki da kyau. Kin ga idan da ka auri mace, ya kamata ka san halinta. Kin gane ko? Sai sa da iyayen mu su suka zauna da suka san su ke zuwa su neman mana, ce kamar duba ka da su fahimci juna, amma wannan iyaye ma suna guide ku ne, kun gane ko? Suna guide ku ne saboda kar ku shiga, kar ku faɗa rami. To amma kamar yadda na faɗa da ta farko, ce zafin mata idan ransu ya bata, za su yi wani magana wanda even they don't mean it, ba cikin daga zuciyarsu ya fito ba. Magana ba haka Sun yi don kai ya dame ka ne.
ba. Don ya dame kai.
Kin gane ko? To amma kai wani irin namiji ne da mace za ta ɗauke ta tana compare kai da wani namiji? In ni ne har mace ta yi ta bold enough, mata ta bold ta ce kamar kai nan samari na kaza ya fi wannan ta gane, ina ji ranar ta tattara ta je wurin samari. In ni ne, domin na fa kamar me na yi ya yi zafi ya daki doki compare wannan samari. Kin gane ko? Ai ba ce kamar ka kasa sani da ya kamata ana gane. Amma ba wai kamar mace ta tashi ta tare ta je ta zauna gidan saurayi, wai tana son su san juna su yi aure. In kai mata wallahi ka san Allah da aure kin je kin zauna wurin shi wata 3, wata 2, me yasa bai dokan bai bar a zo a yi salatul fatiha daura aure?
Daura.
Amma kina cikin ɗakin shi, wai muna study juna har ciki ya zo wani lokaci a cire, ai menene? In kun ya ku zo lokaci, me yasa ba yin aure? Sai sa wannan ta compare ni zuciyar mace ta ga maka komai. Sai sa wani lokacin ta ga maka kana da wani cikin wani hali take. In kamar to akwai abokina da ke ga Malam Ibrahim, wai ba wai idan za ka auri mace ko kuka yi aure, in dai kana son zaman ku yi kyau, ka sa abu ɗaya cikin hankali ka, shine ita matan ka mai da ta kamar dabba, kamar rago. Ku ji maganar ga da kyau. Sai na tambaye shi, me yasa zan mai da mata na kamar rago? Wai eh, domin mace idan ta yi wani abu, Wai dabba idan yayi wani abu, ko gari ne zai ci ka buga, in ya je an jima sai ya komo. To in ka maida ita kamar haka, in ta maka wani abu, don kar ka buga ta, don kar ka yi wani abu, in ka maida kamar dabba, sai ka fita shani kawai, kamar dabba bari ka yi. To ku zaman ku yayi kyau. In kai mata magana ta ci ta ki ji, kai da kaka buga ta. Ka gane ko? Kaka buga ta, kai mata magana. Sai sa kana mata ba magana, ka ta mata magana wanda za ta ga reality kamar ba abin da nake ga ba daidai ba ne.
Ba daidai ba.
Wannan bai dace ba. In kana yi, in mace ne wanda take da tarbiyya, yau kullum tana, wallahi kin ga ta shiga ta tsaye. Ni ban taba sai ne maka magana haka ya kwalla. Domin na baka face reality nan da kamar abin ga ba daidai ba ne. Kai da kanka ga ba wai kaman wani kwara, ina faɗi ka ga shi ka fice ka ga reality of it. Shi yasa shi ka gyara, baka gyara ta tarbiyyar ne ba baka ba.
Ba baka tun gida ba ke.
Thank you.
To mun gode, director. Hajiya Kubra na Muhammad na Madina. To tambaya na kuma ne shine, kuɗi da soyayya, wani cikin kike ganin kamar yana da important cikin rayuwar mu?
To soyayya da ya fi important.
Why?
Abin da ya sa kuɗi ya kare, amma soyayya ba zai kare ba. Kwarai da gaske. Ko ya aka yi kuɗi ya kare. Kake auri namiji saboda kuɗi. Kake auri namiji saboda kuɗi.
Ni dai ta yi magana ta sai, amma ni ba zan yi ra'ayi da ita ba. Ba zan yi ra'ayi da ita ba.
Wallahi kuma ka yi ra'ayi da Abin da ya sa ba.
Ita a wannan To shi kenan ki
Don my sister, kuɗi komai ya kare.
Soyayya ma na To!
Soyayya ma na karewa. Amma dai wani soyayya na rantse da Allah ko kana ciwo ka ji muryar mai shi ka tashi ka zamna.
Wow.
A wannan ciwon bai ƙarfi ba kenan.
Wallahi ya ƙarfi.
Bai sanani ba. Bari in gaya miki ba, in kar ka kuɗi.
Ban gama magana.
Kai ka samu su. To, ci gaba.
Ban gama magana.
To, ki magana ki.
Amma shi kuɗi, kin ga kuɗi kyau. Ko ya aka yana ragewa ne. Soyayya ma na ragewa, abu uku ga duka yana ragewa.
Kin faɗi duka.
Kwarai da gaske, a duka akwai abin gan shi ko ba haka nan ba.
Na'am.
Amma wallahi ni na gwammace kamar soyayya yayi ƙarfi da jin kai yayi ƙarfi kan in ji Fulani na ceɗe.
Ceɗe.
Kwarai da gaske. Kin gane ko? Shi yasa ni dai gaskiya na saya da soyayya. Don soyayya ya sa a yi komai. Kuɗi ma ya sa a yi komai, amma ya kawo rashin mutunci. Kin gane ko?
Ki saya kan soyayya ki, ni miki hutuban kuɗi.
Eh, dama, ai dama wurin take hannun na kaikayi.
Director.
Na'am.
Soyayya da kuɗi, kai ne kake gani kamar yana da muhimmanci.
Ai, Shi sa na difa da ita nan ga. Ni dai na ce kuɗi. Kuma inda kuɗi za ka samu soyayya.
Brain ma.
Inda kuɗi za ka samu abin da kake A, soyayya bai karewa ne.
In ya kare fa?
Ba mu ga masu kuɗin da kuɗin su mata suna bin wasu baya ba, talakawa ba baya ba. Shi yasa wannan in kuɗi ne ka iya ka nemi abin da
Ai, amma director yana yi haka in dai kamar albarun shi namijin bai aiki.
Shi sa ni ga miki.
Ba ta bi saboda
Lokacin da bai aiki, saboda kuɗi wasu kuma sun zo mai. Kuɗi ba, kuɗi no go area ne. Ka iya ka mace da ba ta so ka, ka spend, ka spend, ka spend, ka spend, ka spend har ka kamar kana kiran ta ce yes.
Ni ko ka sufa, ko ka sufa, kana jin kaina, kana tausaya mini.
Yes, sir.